An yi wa Jose Mourinho tayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid, amma kuma ɗan wasa Mbappe ya ma riga da ya amince da hakan. Ga waɗanda ba su sani ba, akwai babban labari da ya fito daga jaridar AS, inda ta wallafa cewa an tuntuɓi makusantan tsohon kocin Real Madrid ɗin, wato Jose Mourinho, da yiwuwar karɓar aiki a Los Merengues a bazara mai zuwa. Amma dai har yanzu babu tabbas game da cewa kocin Madrid na yanzu mai ci, wato Alvaro Arbeloa, zai ci gaba da kasancewa har bayan bazara. Hakan ne yasa aka kunno wutar jita-jita game da cewa babban koci Jose Mourinho na ɗaya daga cikin manyan jigajigai da za su iya wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. Jose Mourinho har yanzu yana ƙarshen kwantiragi tare da ƙungiyarsa ta Benfica har zuwa bazaran shekarar 2027. Amma kuma akwai wata yarjejeniya da aka bayyana cewa akwai wata yarjejeniya game da cewa Jose Mourinho yana iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica bayan kwanaki 10 kacal bayan an kammala kaka'ar wasa ta bana. Hakan za a ba shi dama ya tafi duk wata ƙungiya da yake buƙata idan har an biya kuɗin sakinsa. Kafar watsa labarai da dama sun samu wannan rahoton. Bugu da ƙari, jaridar Nanti Score ita ma ta wallafa, wanda hakan ne aka hango ɗan wasa Kylian Mbappe ya yi liking wannan post. Ga waɗanda ba su sani ba, babban koci Jose Mourinho shine ya zo a matsayi na biyu daga cikin manyan jigajigai da suka samu nasara a Madrid, inda yake iya cin wasa kaso 71, yayin da kuma wanda yake riƙe da babban matsayin samun nasara shine Ancelotti, inda yake da kaso 72. Wannan da iya win rate ne, ba wai mallakan kofi ba, kamar yadda kuka gani kocin Madrid na yanzu mai ci mai suna Alvaro Arbeloa ke da kaso 62, yayin da kuma Zinedine Zidane yake da kaso 66, sai kuma Benitez mai kaso 68, yayin da kuma Sandro Solari ke da kaso 69. Duk da cewa an ƙi aikin shi na kwana-kwanan nan, wato Xabi Alonso, amma kuma yana da babban kaso na samun nasara a Madrid, inda yake da kaso 71, sai kuma wanda yake kan zancen mu, wato Jose Mourinho, shi ma yake da kaso 71, Carlo Ancelotti mai kaso 72. Kuma jaddada cewa a zamanin shi ne cin ƙwallon ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya daɗa hauhawa. Hakan ne ma yasa ake tunani game da cewa ko zai iya yin hakan tare da ɗan wasa Kylian Mbappe idan ya karɓi aiki. Amma kuma me ra'ayinku dangane da wannan lamarin? Shin kuna ga babban coach Jose Mourinho shine ɗan takarar da ya dace domin karɓan aiki a Los Merengues, wato Madrid? Amma kuma a ɗaya ɓangaren kuwa, mutane da dama suna bayyana cewa a cikin 'yan shekarun nan Jose Mourinho ya ƙare. Amma kuma akwai mutane da yawa daga ɓangare ɗaya inda suka bayyana cewa iya babban coach Jose Mourinho shine zai iya daidaito da al'amuran Madrid na rashin daidaito. Kuma tabbas irin shi ne ƙungiyar take da buƙata. Game da rashin nasarar Madrid kuwa, kowa na ɗora alhakinsa akan ɗan wasa Vinicius Junior. To amma wait, me zai faru idan suna yin hakan a bisa kuskure ne ba tare da rashin sani ba? To ga muhimman bayani ƙarara: a wasan da Madrid ta fafata tare da Alaves, an bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya fusata. Amma kuma me ya faru kafin wannan wasan? Kafin wannan fusatan ta, ɗan wasa Vinicius Junior ya cire masa wani ƙwallo mai kyau, yayin da kuma ɗan wasa Mbappe ya ɓarar da kyakkyawan dama. Ba iya wannan bane mafi kyawun dama da ya ɓarar, ya ƙara ɓarar da wata ta biyu mintuna kaɗan bayan na farkon. To daga nan ɗan wasa Vinicius Junior a karo na uku ya zo da wata kyakkyawar ƙwallo, sai ya zaɓi kansa a madadin ya ba wa ƙwallon wa ɗan wasa Kylian Mbappe. To a nan ne ɗan wasa Kylian Mbappe ya rasa kansa, ya fusata. Sannan kuma magoya bayan Madrid da dama suna ganin laifin ɗan wasa Vinicius Junior. To amma kuma asalin wanda yake da alhaki a wannan ba ɗan wasa Vinicius Junior ba ne. Kar ku manta ku yi subscribing wannan channel ɗin domin ba za ku iya samun irin wannan bidiyon ba a ko'ina sai a nan.